Amma ka ji matarka na habaici, ina ruwan wani da wani, ina ruwan ka da ƙato in ba dalili ta yi ba. Kai ne ƙato, da kai take. Dole mijinki ya tafi yawon dare. Ko ka ji matarka ta kama wata ƙira'a ba gaira ba dalili, kuma wallahi ayar duk Qur'ani babu ita. Kana shigo gida ka ji ta da wa man qaddara Allah haqqan qadarihi, kai ne kaddara. Wallahi duk Qur'ani Allah ma akwai da Allah ya fito wa man qaddara. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama. Nana Aisha mata Annabi Muhammadu ita ce aka tambayi manzan Allah duk duniya wa ka fi so, yace Nana Aisha. Aka ce a maza, yace babanta. Har ta zo duniya ta koma ga Allah, Annabi akan cinyoyinta ya rasu, bata taba haihuwa ba, kuma bata tada hankalinta ba. Ya ko da Allah bai ba ku haihuwa ba, kar ku tada hankalinku. Kuma Allah da ake jingina mata dan ruko ne, ba ɗanta ba ne, dan ruko ne, bata taba haihuwa ba. Ummu na Aisha radiyallahu anha bata taba haihuwa ba, kuma bata tada hankalinta ba. Saboda haka ya ku waɗanda Allah bai ba ku haihuwa ba, kuma ku yi haƙuri. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Allah masani ne kuma mai iko akan haka.